Dawo. To masu kallon ka so ka bambance musu FKD a ina ka same ta, Sai Na Dawo ya aka ka tsinci kanka har ake maka inkiya da Sai Na Dawo?
Eh to, gaskiya wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, kuma na gode da kai mun wannan tambaya saboda akwai wanda suke so in cire su a cikin wannan waswasin. Da farko dai FKD, kamar yadda na gaya maka, inkiya ce wanda ita inkiya daman tana samo asali ga a ce tun farko dai na shiga harkan fim ma dai gaba ɗayanta saboda wannan bawan Allah ne, wato Ali Nuhu. Saboda ƙaunarsa da nake ya sa har na rinjaya ni ma na shiga Hausa fim, kuma da na shiga sanda nake masa shine yasa ƴan unguwarmu suka fara kira na da suna FKD, kuma har na zo Allah ya haɗani da shi a cikin masana'antar Kannywood, muka fara aiki da shi, kuma har ga Allah ya anshe ni hannu biyu. Wannan suna na FKD ya bi ni, wanda har yanzu ana kira na da shi. Shi kuma wannan Sai Na Dawo da ake kira da shi kamfani ne wanda a yanzu a zahiri a halin yanzu da ake ciki ni ne jarumi, ne babban jarumi a wannan kamfani wanda ake kira Sai Na Dawo. Shi kuma wannan mai kamfani shine Alhaji Abdulrahman Sai Na Dawo wanda yana ƙasar Saudiyya. To shine dalili.
To yanzu misali ka ce ka shiga fim saboda Yallaɓai Ali Nuhu ba? To Yallaɓai Ali Nuhu wanne abu ya taɓa maka a industry saboda shi ka shiga kuma har kuka haɗu da shi face to face? Wanne abu ya maka wanda yanzu zaka iya gode masa da wannan abun ka jinjina masa?
A ni ai ina da abubuwa da yawa da zan gode masa, saboda gaskiya kusan in ce ma a fim ɗin shi na fara fita. Kamar akwai wani fim sai wata rana da aka daidai scene ɗaya ne a cikin wani fim ɗin wanda ba ma kowa zai gane ni ba, amma ina alfahari da haka tunda ka ga babban fim ne kuma a lokacin aka sani a cikin wani fim ɗin. So ka ga gaskiya tunda na shigo dai ban taɓa samun wani alaƙa ta rashin adalci tsakanina da shi ba. Ko ba ta hanyar fim ba mukan yi abubuwa na mutunci wanda kuma yana kyautata mun a ɓangaren Hausa fim. Hakan ya sa na ƙara ji ina sha'awan fim, wanda har yanzu gashi ni har na kai wani mataki da ni ma yanzu duniya tana sani na.
To yanzu misali me yasa bai saka a Alaƙa ba? An sa jarumai da yawa a cikin Alaƙa, ga su nan kala-kala, kuma da ni na lura ko na hankalta ya kamata a ce kai ma an ganka a cikin fim ɗin Alaƙa. To ya aka yi ko motsin ka babu a ciki, ko irin hotunan da ake na location na wajen aikin ba mu taɓa ganin fuskar ka ba, ya abin yake?
Gaskiya a zahirin gaskiya fim ɗin Alaƙa ba wai ya ƙi sa ni ba ne. Mutum ne wanda ka san uzurruka sun masa yawa, wanda na je location ya kai sau nawa ya ce mun ya kamata in zo mu zauna da shi domin yana buƙatar a sani a cikin fim. Gaskiya wannan laifina ne. Amma duk da haka akwai aikin da na je wanda na riga na ma shiga dai fim ɗin dai zan ce maka, wanda ko hoton aka gani za a san cewa a wurin aikin fim ɗin Alaƙa ne. To amma wannan ba wai kowa ba ne zai sani, wannan wani sirri ne kuma daban. Kuma ni ne da gaskiya daga ni ne da ya sa ka ga har yanzu ba ka ganni a cikin wani fim ɗin sakamakon wannan kamfanin Sai Na Dawo akwai ayyuka da yawa na fina-finai da muke wanda suna hana ni zama. Shi ne ya sa dai wani lokacin ko da zan samu lokacin je wurinsa bana samun wannan lokacin.
To yanzu misali wane abinci ka fi so ka ci a yanayin rayuwarka?
Kai, ai ni da dai gaskiya ina ɗan fi so ina cin su ɗan shawarma da ɗan su abubuwan maƙulashe na, amma tun da Allah ya kawo ni garin Kano yanzu gurasa nan da shinkafa da wake wannan mai da yaji ita na fi ci saboda abincin da ya ɗan fi tasiri kenan a garin.
To yanzu muyi maganar Kantakile, ya Kantakile yake, meye fassarar Kantakile ne?
Gaskiya ni Kantakile ma dai kawai kalmar ce take wani iri, take ɗan ban dariya an faɗa, amma ni ban ma san menene asalin ainihin abin da ake nufi da ita ba domin ni ba akan wannan layin nake ba gaskiya.
To yanzu misali a harkar fim an ce akwai 'yan iska. In ka ga mutum an sa shi a fim ko an sa ta a fim, to ka gagari iyayenka. Duk wanda ka gani a fim, mace ko namiji, yaro ko babba, to ba jin maganar na gaba iyayenka kake ba. Ka fi ƙarfin su ne, shi yasa har aka yadda aka amince aka bar mutum yake harkar fim. Ya abin yake?
Gaskiya ba gaskiya ba ne wannan. Kaman example ma yanzu a kaina, ni ina ganin ai inda ba mu da albarkar iyaye ba za mu kawo inda muke ba yanzu. Duk wanda ka ga a rayuwa yana ci gaba kuma Allah yana kare shi daga wasu abubuwa, sannan kana ci gaba a cikin harkar nan, ai ina ga ban ga maganan bakin iyaye ba. Duk wanda yake da bakin iyaye ba za ka taɓa ganin sa akan abun akan daidai ba. Ko ba haka ba ne? So ka ga wannan ya tabbatar da cewa mu da irinmu da kake ganin mu, gaskiya iyayenmu sun sa mana albarka kuma kullum suna kan yi mana addu'a akan irin harkar nan da muke yi.
Gaskiya ne.
Amma akwai wa'inda gaskiya tabbas suna shigowa ta wani hanya daban wa'inda iyayensu ɗin ba su sani ba. To wannan kuma wannan ka ga abu ne na tsakaninsu da iyayensu da Ubangiji, ni ba zan iya cewa wacce wacce ba ne. Amma dole a kowace masana'anta ko ta mece ce sai an samu abin da za ka ce ka samu wani gurɓatacce ko ka samu wani abu da zai zo ya yi ba daidai ba.
Wace ce ƙawarka a industry?
Eh to, gaskiya in na faɗa in na faɗa guda ɗaya sauran za su ji haushi.
'Yan matanka nawa?
Ina da ƙawaye da dama, amma ba zan iya faɗin sunansu ba gaskiya.
Wacce ce kuka fi ƙawance da ita?
Eh to, gaskiya kawai dai tunda na gaya ma kamar
Bestie fa, wace bestie ɗinka?
A gaskiya ba ni da bestie.
Baka da bestie kwata-kwata?
Gaskiya ban da shi.
To kuma yanzu a halin da ake ciki, an ce 'yan fim wannan baya shiri da wannan, wannan baya shiri da wannan, wannan baya shiri da wannan, ta ciki na ciki ne. Shin da gaske 'yan fim a tsakaninsu gaba suke ko a'a faɗi ne, faɗe ce kawai ta mutane?
Abin da ɗan kallo nake so ya gane, kullum kullum kowane abu aka ɗauko ya ce ɗan fim, kowane abu aka ɗauko sai a ce ɗan fim. Kuma ita fim ɗin gashi kullum ƙara ci gaba take, kullum ƙara ci gaba take. Fim industry, masana'antar Kannywood ba ta taɓa komawa baya ba, gaba take yi, ko ba haka?